Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Ki damu, ban jira sosai ba ai. Ni ma ban daɗe da shigowa ba.
Ok, a gurguje, ka ce kana son gani na, akwai magana mai mahimmanci da za mu yi. To gani na zo.
Eh. Nana.
Na'am Sulaiman.
Amma Nana, me yake faruwa ne? Kwana biyun nan gaba ɗaya ban gane nake ba, duk kin canja.
Kana son ka ce min baka san abin da ka mun ba?
Me na miki Nana? Ban sani ba.
Ok. Da Allah Bello ɗan famu. Zainab, idan ya ce kamar yadda kika ce in faɗa masa, me kike son in ce masa?
Zai ce miki bai san me ya miki ba, saboda bai sani ɗin ba.
Ok, shi mahaukaci ne zai ce bai san abin da ya mun ba?
A'a, shi fa ba mahaukaci ba ne. Ina so ki sani kowane ɗan adam akwai yadda yake gudanar da soyayyarsa.
Ok, shi tashi haka ta zo?
Ƙwarai da gaske, saboda haka ɗabi'arsa take, shi ba komai yake ba muhimmanci ba.
Amma kin san mace na da mahimmanci kuma tana buƙatar kulawa da tarairaya a rayuwanta.
A haka yake ba da tashi, idan ba a sauya shi ba, ba zai taɓa ganin ya yi ba daidai ba.
Ok, to yanzu me zan ce masa? Idan har baka san abubuwan da na yi maka ba, to me yasa kake tsammanin akwai abin da na maka?
Kina min abin da ya kamata. Amma me yasa idan na miki laifi, kina ƙoƙarin dole sai kin rama?
Kamar me da me kenan?
Kina ƙoƙarin haɗa ni da wani sakarai wanda na fi shi komin a rayuwa. Rashin bani lokacin kulawa da soyayyanki wanda bana samu. Mayar min da magana komin ɗacinta ba tare da kin duba ba.
Ok, ni kuma zuciyata ƙarfe ce da bata buƙatar abubuwan da kake buƙata.
Kamar me da me fa? Ban gane ba.
Baka bani time yadda ya kamata. Idan na baka sai ka kira shi da takura. Baka nuna min tarairaya da soyayya kamar yadda ya dace ka nuna min. Sannan kana min magana cikin son ranka. Ok, yanzu ni da na fara nawa shine ya fara maka zafi?
Idan kika faɗa masa haka zai ruɗe, zai kuma yi mamakin dama abin da yake miki kenan. Abu biyu zai iya faruwa.
Kamar me da me kenan?
Wataƙila zai yi miki musu da faɗa ko kuma ya yarda. Daga baya kuma ya dawo yana neman ƙarin bayani.
Kamar?
Shi yasa kike wana ni? Kike min abubuwan da ba su dace ba?
Kana nufin ranka ya ɓaci kenan?
A'a, bai ɓaci ba. Kawai mamaki nake na ga kina min wasu abubuwa kan abun da bai taka kara ya karya ba.
To yanzu me kake son a yi?
Zan tafi. Na lura ina shiga rayuwarki. Duk lokacin da kika gano ba laifi ne miki ba, sai ki neme ni. Amma fa, kar ki ɗauka dan dawo.
Zai dawo.
A'a Zainab, kada na jawo ma kaina in je in yi biyu babu a banza a wofi.
Zai dawo na ce miki, saboda Suleiman kin riga kin yi masa yawan da ba zai iya ɗauke kai daga kanki ya haƙura ba. Amma yana gwada hakan ne saboda haka abokinsa ke ba shi shawara. Za ki gane hakan idan kin bibiye shi.
Abokinsa?
Masa yawan da ba zai iya ɗauke kai daga kanki ya haƙura ba. Amma yana gwada hakan ne saboda haka abokinsa ke ba shi shawara. Za ki gane hakan idan kin bibiye shi.
Ya ka faɗa fa, ka san wannan babe ɗin ta ban mamaki?
Eh.
Irin maganganu da na ji take faɗa min ta fi ni hujjoji. Abin ya daɗe yana ban mamaki. Ka san ba don ka ce min in dage ba.
Eh.
Wallahi saura ƙiris da na durƙusa na ba ta haƙuri.
Ai na gaya maka, kar ka kuskura ka ba mace haƙuri. Da kanta za ta zo ta same ka ta baka haƙuri.
Anya baba, kar ka ja fan ɓarar da gari na fa. Kawai ka ƙyale ni in je in ba wannan yarinyar haƙuri.
Abokina, kar ka ta wani damu, ba sai ka ba ta haƙuri yanzu ba. Ka bar ta ka ga taurin kanta tukunna. Abokina, ni soyayyanku nake son gyarawa. Kada sai an zo an yi aure a samu matsala.
To haka ne kuma gaskiya ne. Kai.
That's it.
Wa yake sallama?
Dan allo ne.
Dan allo. Allo. Ke na turmin nan kuma shi ne Allah.
Ka je ina wannan ai sai ka je kun da an kira ka.
Ya faɗa haka mana dai kin mugu ce abin da zai lahanta ni ke kina jin daɗi.
Kai je ka ce yana zuwa. Baba mu je.
Bana hula.
Mama.
Ki saki jikin ki bana ki abu.
Kai ma baba ka daina tsorata.
A tsoron ki, tsoron ki ji.
To mu je?
Mu je.
Ai sai ku tafi. Baba ka fito mana.
Baba, ga karen farautar ka nan na kawo maka.
Zakiru?
Malam Zakiru.
Kai.
Ka zo tafiya da ni ne? Ko in baka hannu? Karɓa mana.
A.
Karɓa.
Ni ɗin banza.
Ba batun tafiya da ke ba. Zakiru, abu uku ka shan zaɓa. Za ka zo ka tafi da wannan. Ko kuma za ka tura ni a wurin yari.
Wato baba, duk ma ba wannan abun ba ne. Kawai maganar ɗaya ce zuwa biyu. Na gaya masa idan har bai amince ba, to wannan yatsun da yake jan carbinsa da shi gaba ɗaya sai na shafe su. Saboda haka maganar kawai ta yafiya ce.
Kada ya.
Kuma ma an riga an yafe.
Ni na ma lamunce.
Kamaye. Kai, in ma kace ba za ka baka yafe ba, wallahi wannan mai sauƙi ne. Na rintse da Allah wannan mai sauƙi ne ni a wurina. Ka ce ba za ka yafe kuɗin ka gaba ɗaya duk a haɗa.
Baba ina zaka samu kuma?
A? Da ya samu. Ni? Usama manajan Dangote zai biya ka. Ba shi ne ba?
Usama?
Ai, eh, eh.
Manajan Dangote Usama ko?
Ai, magana ne ya ce motocin shi kullum sai su kwana suna ta tafiya da ta yin ƙara. Zan koma can.
Baba je ka gida. Shiga gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam ka dawo?
Na dawo, na buta.
Malam ya kuka ƙare?
Na butan nan.
Butan tana bayi da na zuba ruwa na kai, yanzu na gama amfani da ita.
Ai wannan kin ga da shi da ban sani ban ganki ba kin ga ban san inda zan sa kaina.
To me ya faru malam?
Wallahi ki taɓa jin an je lahira an dawo? To yau da ke da kyansu da shi. Duk da kan da suke yi ina ji.
A lahira?
Eh, lahira sa ta take da su. To a shirya abinci da ni. Allah ya kwato da ni kuma na hutu.
Me ya faru to malam?
Yau haɗuwa da wannan arziki ne? Haɗuwa da dan allo? Ai da ka gashi in guje aka haɗu baci take yi. Allah ne ya kwato ni.
Amma yanzu tun daga ka dawo ka samu ka tsira kenan.
Shikenan.
To ina Ladidin? Ladidi.
Sai ni shagon ɗan allo. Kai saka tuba sa maza tubewa in baka tuba ne kana yin sallah ba. Ai taurin gidanku ya lalace ni da gaba sai gwalo aljanna ko da gariyo.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar.
Wai ma wai me yasa shi baba gani a gabansa amma ya rasa wanda zai ninka ambata sunansa sai Usama Usama, me yasa ni bai ambata sunana ba?
Kai ma banda abinka, a rikicin tsufa ne. Sannan baba na kiran sunan Usama ne don saboda yawaita tsine masa ɗin da yake yi. Amma ba komai ba ne.
Idan haka ne kuma ya kyauta. Tunda har ya riga ya zo ya kunsa miki iya ne yi sama. Sannan kuma kina nema na dan ɗaga masa kafa. Ai dole ne duk inda Usama yake in je in nemo shi domin in nuna masa ban saranci na a fili na bibiye sa duk inda yake.
Neman Usama kuma? In ba kai ba me na ɓata lokacinka akan neman mutumin da bai da amfani? Usama bai da amfani, sannan kuma baba ma ba san shi yake yi ba. Kowa na harkan gabansa, ba wanda ya damu da zaman shi Usama.
Bai da amfani? Yanzu ne ma yake da amfani nema a gurina. Domin ina so in gaya miki duk inda Usama yake zan bibiye sa dare ko rana sai na kawo kansa ƙofar gidan nan. Idan har kin tabbatar da cewa ba san Usama kike yi ba, kar da ki musa mu akan maganar da na gaya miki. Sarara, a sarara, a sarara, a sarara, a sarara.
Doya aka yi.
Ya aka kin dawo?
Baba, wai me yasa kai sabutan baki ne?
Ai ba kya gaya mun haka ba. Wallahi ba za ki gaya mun haka ba. Dan na yi ƙoƙari. Duk wanda ka sani inda ya fuskar ta gashi za ka ga hana ƙare daban, gemu daban, saje daban, na shafa duk gaba ɗaya haɗe fa gaba ɗaya.
Gashi yanzu ka janyo mana bala'i har gida baba. Ya ce zai je ya neme shi duk inda yake ya kashe shi don ya faranta maka rai.
To ai ba kashe shi kaɗai zai ba, har jikanki na wannan cikin zai kashe. Ke ma wa gari wa ke ma, ai dole ranki haka ke ɓaci.
Malam, na ce ka daina haɗa, na bar maka jika na wanda an tashi magana ka ce jika na ni na bar maka.
Sannan ka yi.
Barka dai. Malam Yusufa.
Na'am.
Yanzu na zo na ji wai ana rigima da kai da na tambaya na ji an ce akan Ladidi ne. Haka ne?
Eh, akan ta ne ranka ya daɗe.
Ka san kuwa iya ƙoƙarin da na yi kafin ɗauke ka?
Eh, na sani ka ɗauke ni ne sanadiyan kusancin da kake da shi da 'yar uwarka.
Good. To bari in tuna maka wata magana da na faɗa ranar da aka kawo ka kafin ɗauke ka. Na faɗa maka cewa a duk inda ka je nema akwai wasu abubuwa da ake amfani da su. Kamar idan ka je neman aure, siyasa, mulki, kuɗi, dole sai ka saka biyayya. Su kuma yaya dai? Kana tsammanin za ka iya zama jarumi a haka?
Ranka ya daɗe, ban da ƙiran da zan zama jarumi.
Ai babu siffar da ba ta zama jarumi. Saboda duniyar fim kwaikwayo ne na rayuwar zahiri. Sai dai kowa siffarsa ce take bayyana yadda zai fito a cikin fim.
Na fahimta.
Saboda haka idan na ƙara jin wata magana ko kuma wata rigima, ranka zai ɓaci.
Shikenan, afuwa ranka ya daɗe, amma dan Allah ka gaya musu kar su ƙara min magana akan Ladidi, kuma kar su ƙara aibanta ta a gabana, sannan kar su ƙara faɗan wani abu na muni a kanta, domin hakan zai iya fusata zuciyata.
Ita Ladidin?
Ina ƙaunar kikin ji Ladidi.
So ba matsala, zan sanar da su.
A gode.
Ko da yake zo. Zauna. Wace ce Ladidi?
Wata ce tamkar zara a cikin tsakiyar taurari, sarauniya a cikin bayi, hakima a cikin gajiyayyu.
Yaya kuke da ita?
Masoyiyata ce.
Ka kuwa san cewa duk soyayyar da ta yi tsanani ba a cika samun damar mallakar juna a aure ba?
Kai ni nawa ba haka yake ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda ni ke santa, ita bata san ina santa ba. Sannan duk ƙoƙarin da nake a kanta, ita bata sani ba. Sannan duk wahalar da nake a kanta ba ta kallon shi a siffar da nake so ta kalle shi.
Yadda na fahimta kamar kai ka samu soyayyarta amma kana neman ita ta samu taka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Idan na fahimce ka, ita shi kanshi wannan fim ɗin da ka zo kana so ka yi, kamar ita ta sa ka zo ka yi ko kuma 'yan fim suna burge ta?
Eh, tana son 'yan fim. Sannan ta umarce ni da nima in zo in zama jarumi. Shi yasa na fito nima in yi duk yadda zan yi in zama abin da take so domin ta so ni.
Wonderful. Wonderful. Ka san wani abu kuwa?
A'a ranka ya daɗe.
Wannan labarin naka jigonsa ba dan yanzu ina shirye-shiryen ɗaukan wani fim namu mai suna Kallabin Aure ba. Da shi zan rubuta, ina tsammanin zai zama fim ɗin da 'yan kallo za su so.
Labari na kuma?
Ah, ƙwarai kuwa. Za ka iya sanar da ni yadda kuka haɗu da Ladidi kuwa?
Wata rana na dawo daga kasuwar ƙauye.
Sha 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 ne. Ka bi ni kana ta kira na kamar wata karya, baka da hankali ne? Ko ka san ni ne?
Kai ka ji wani murya mai zaƙi kamar sarewa.
Ina maka magana kana cewa murya ku baka da hankali ne? Ka bi ni kana ta kira na kamar wata karya ko wani abu ne ke damun ka? Eh? Hakan nan kawai za ku ga mutane akan hanya kuna damun su. Idan har baka fita daga idona ba, zan gyara maka zamanka. Ba murya ba, muryo.
Haba baiwar Allah, bai kamata a ce ki zo kina cin mutuncin ɗan adam haka ba.
Na wulaƙanta, ina ruwanki? Ina kash. Kun ga matsalar matan ƙauyen nan kenan ko? Kuma da shirin ku na zo, kallon matan ƙauyen nan da suke ƙoƙarin a yi abu cucucu su sa baki. Yanzu na zo, ku soma.
Haba baiwar Allah, ai rayuwar duniyar nan haƙuri ake yi ai. Ba wai a zo kina irin wannan abubuwan ba.
Allah ya tsare, Allah ya tsare. Kai kuma barka ji. Daga yau na sake bin hanya na ganka a wajen. Sai kai da na sanin gani na.
Dama bayran ki ne ya faɗi.
Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.
Shi ne nake ta biki baki.
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake.
Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Da ki so ni kar da na koka, ki daure ki tanka akan ki na kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miƙa, ga suna miƙa. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi. Na ƙaunar ki kin ji ladidi, ni ne na ladidi. Ki za ki ba ni maganin ciwon da ke a zuciyata, ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na gan ki sahibata, da za ki ba ni tabbacin aure don Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi, ina ta ƙani ƙayi, kuka akan kinayi, komai kike so zan yi, da kyau da za ki duba, da hankali yar baba, begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba, ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani, ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa na duka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan ne? Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo bul a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yarinya.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallahi. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi.
Na yarda da kai, ya ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru, ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Ɗaukar nauyi Giwa Film Productions. Ba da umarni Alfazazi Muhammad.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Ba Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
One, two, one, two, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin, to wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen, ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo, Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri, Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id, Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.